Freedom, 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 freedom.
Yan uwa musulmi, a taimake ni da ƙarfi nake, dan arzikin Annabi da Alkur'ani, a taimake halin da nake ciki. Watan gobe 7 da shi zan tafi kotu. Sun ce in ba kuɗi zan ci gidan yari. A taimaka min dan arzikin Annabi da Alkur'ani.
Yaro na ne na aka ƙwace mai mashin, aka watsa mai abu a fuskarsa, aka ƙwace mai mashin din. Kuma mashin din sabo ne, nan satinsa ɗaya da karɓan mashin din aka ƙwace shi.
Gabaki da kayan ɗaki na sai yanzu ake so nake kwanciya. Kowa zai je ɗaki na, je zan je in kai shi ɗaki na je ya gani a keso nake kwanciya daga ni a ƴaƴana.
Masu sauraro, Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na 'yanci da rayuwa wanda yake zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Ashar Bello Mahmud ke muku marhaban a shirin na yau. Kuma tuni ina tare da Barista Badiya Abdullahi Mu'az. Barista, barka da shigowa.
To mai sauraro, ina kwana.
Kazalika a gefenta akwai Baba Jibo Ibrahim. Baba Jibo, barka da shigowa.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci da kuma sanyi ya fara danno kai.
Gaskiya ne, hunturu ya riga ya kawo jiki.
Ya nuna alama ba.
Kwarai kuwa, Allah Ubangiji ya sa ya shigo a sa'a.
Amin.
Ya kuma sa mu ga ƙarshen sa cikin ƙoshin lafiya da ƙaruwar arziki.
Amin.
Sannan ma tare da bako na musamman wanda ya shigo, Kwamar Ahmad Misalati ya kasai, PRO a ƙungiyar nan ta mai rajin kare haƙƙin bil'adama, Universal Declaration for Human Rights. Barka da shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Akwai bayanai wanda za ku ji su masu haskaka zuciya ne, masu daɗi, dangane da irin gudunmawar da shirin nan yake samu da wankewa masu kuka wato hawayen da suka shigo da shi. Kuma duk da cewa akwai wato ƙalubale na cunkoso a wasu kotunan da ake samu na yau da gobe, gwamnatin Kano ta yi hoɓɓasa ta gina sababbin kotuna ga sababbin alƙalan da aka wato rantsar wanda za su kama aiki. Kin ga su ba sai sun je an yi ina karɓa gobe wani na zama ba. An sun samu matsugunnin su wanda nake fatan na dindindin ne. Amma sai mun je ga Baba Jibo za ku ji wannan bayani. Kazalika ita ba ta zo mana da bayani kan zaɓe da aka yi na ƙungiyar wato majistrori na wato ƙasa reshen jihar Kano. Baba Jibo Ibrahim.
Na'am.
Marsa ta miƙo hannu ta ce wai to duka kai ne.
Ta
Ne gayya mai aiki. Ta turo maka akalar. Amma ina ganin mu fara da wannan batu kafin mu je ga al'ummar da muke tare da su.
Gaskiya.
Na batun wato kotuna da aka gina sababbi. Nan kuma Joe Grand Kadi yana ba da bayani har da bahasi ma kan kotunan da wato aka rufe su, kamar alal misali ta Shahuci da ita ta 'yan awaki.
Haka.
Ya ba da bayani a kansu. Amma zan so a je an ce ga wai maciji ba a nuna ja.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To alhamdulillahi dai a wancan mako da ya gabata shi mai girma garin Dakadi ya je an handin oba kuma an miƙa makullan wannan wato kotuna ga shi mai girma garin Dakadi, wanda daga kowane lokaci zuwa yanzu za a iya tura ma'aikata domin fara gudanar da aiki a wannan.
To bar sa ka dan wani abu akan wannan batu ka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi ghfirli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani sagira. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To gaskiya al'amari irin wannan na kotu al'amari ne da za a ce san barka. Wannan shine ƙarin bayanin da zan yi.
Baba Jibo, ga batun nan na gali wanda ya samu ya ci zaɓe, kamata a wannan teburi mu taya shi munna.
Wato gaskiya ne, makon da ya gabata an gudanar da zaɓe. Gaskiya ne. To alhamdulillah dai akwai shi magistrate Aminu Usman Fage da ake cewa wato Aminu Dino. To shine dai ya samu nasarar zama shugaba na su alƙalan magistrate na jihar Kano.
Muna taya su munna kuma muna fatan Allah ya taya Ya kuma sa abin da aka zaɓe su don cancanta su ɗora kan ayyukan da suke yi na alkhairi wajen gudanar da shari'unsu cikin adalci.
Amin, amin.
Allah ya tallafa musu, domin ka san shi alkali duk da cewa dai wannan ƙungiya ce, ai babban aikin nasu shine su yi shari'a kuma su yi ta kan adalci. To muna fatan Allah ya dafa musu a aikin da za su yi na wannan ƙungiya, kuma ya dafa musu a cikin aikin su, sannan kuma ya kyautata niyyar su a cikin al'amuran da suka sa a gaba. Barista Bada Abdullahi Mu'azumi za ta kara a gurguje.
To ni ai abin ya zame min anko, an ce da arziki a garin wasu, gwanda a garin ku, a garin ku ma a gidan ku, a gidan ku ma a ɗakin babanka, a ɗakin babanka ta kama a ƙarƙashin gado. Shi Aminu Dino da Binta Ahmad duk yan ajinmu ne. Duk tare muka yi karatu da su. Kuma ga team ɗin, very beautiful team. Ana sa rai za a sami abin da ake nema. To abubuwan da suke na arziki da ya fito a cikin wannan zaɓe da aka haɗa wannan team.
Mu ne musu fatan alheri, Allah ya taya riko.
Amin. To ma da haka bari na koma ga shi kansa a Comrade Ahmad Mai Salati ya kasai, PRO na Universal Human Rights, in ji me ke tafa da kai cikin wannan shiri na 'yanci da rayuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد على قدر حبك فيه. اللهم صل على سيدنا محمد على قدر عنايتك به. اللهم صل على سيدنا محمد حق قدره ومقداره العظيم. Wato abinda ya bani sha'awa, ya bani ƙarfin gwiwa shine wannan program din naku. Ina jin idan na yi missing ɗin shi bai fi ɗaya, biyu ko uku ba a rayuwa. Kullum da safe ƙarfe 7 ko me nake yi zan haƙura na saurare shi. A shirin nan naku na ji tausayi, na yi zubar da hawaye, na yi tunani abubuwa, sai na ga a'a, to ai mu a matsayin mu na 'yan gwagwarmaya dan kwata haƙƙin ɗan adam, wannan fili ai sunan da kuka sa masa ma human right, domin kun ce 'yanci, yanci kuma shi ai shine human right din, a baka dama ka a baka yancin ka, abin da ya kamata ya daidai a yi. To sai na ga to ai wannan sunan filin ma sunansa Human Right and Life, which means rayuwa da yanci, yanci da rayuwa. To tun daga haka ne aikin da muke yi kenan, gwagwarmayar da muke yi din tsakaninmu da 'yan sanda da alkalai da kuma ku jami'an yaɗa labarai, dan juma ne da dan jimmai. Aikin da muke shi ne ya za a yi mu wayarwa da mutane kai, na farko ma su san haƙƙinsu, na biyu kuma idan sun zo wajen mu akwai wanda kwata-kwata aka ce dan sanda na kiranka ko alkali na kiranka bai ka sanya zaka ba, sai ka ga mutum kwata-kwata jinin sa ya hau daga 80 zuwa 120 ko 200, saboda mai tunanin me zai je ya kai. Kin ga wajibi ne wannan shiri da kullum nake sauraron sa, ya kamata in zo in ga cewa lalle lalle mu in human right a matsayina na PRO na Universal Declaration for Human Rights mun zo mun tattauna kuma mun sa albarka kuma mun ziyarce shi kuma mun ga mu wace irin gudunmuwa za mu ci gaba da ba, domin akwai abin da dole in ka same shi sai ka haɗa shi da 'yan jarida.
To mun gode ƙwarai da gaske kuma da Mai Salati. Amma a cikin wato abubuwan da muka yi a wancan makon, barista, abubuwan su mun tattauna da su a baya, amma kuma a wancan makon da yake sun zo ma godiya suka zo yi, sai abin kuma ya ƙara ɗaga wa mutane hankali. Ɗaya daga ciki akwai yarinyar nan mai kansan mama. Mutane da dama sun tausaya masa. Sannan akwai ita kanta wannan mata wadda ba ta samu dama ta yi magana yanda ba za ta iya magana ba.
Wanda mu kanmu ba wanda bai kuka ba a cikin mu a ganin halin da take ciki.
Daidai da yaron nan da ya zo ya kawo mai auren ƙarfi daji, shi ma sai da suka yi kuka da shi da abokinsa.
Gaskiya
gamba da suke nan, duk wanda ya zo nan gurin sai da ya kuka, sai da aka tausaya mata sosai.
Sai da aka raka ta gida, daga nan ta tafi asibiti.
To.
Kuma ran da ta fito kuma wannan yar tata mai sikila ya shekara 20 Allah ya mata rasuwa.
Ai da ta je asibiti, barista, sai ni na kira ta, akwai asibitin Malam Aminu Kano. Su suka fara kira na, akwai ba na so in faɗi sunanta, ban sani ba ko ba ta so in faɗa. Ta shayi in ta ji ashirin nan ta ji mara lafiya ce bari ta shiga ta yara ta tallafa. Mama ma'aikaciya ce asibitin Malam Aminu Kano, kuma Allah ya saka mata da alkhairi. A tana addu'a wani zubin takan aiko ma da kuɗi daga aljihun ta ce gashi a bawa wani bayan Allah. Duk da akwai, kin san akwai wannan shine na farko mai turo da kuɗaɗensa daga asibitin Malam, ma'aikaci ne. Allah shi baya so a faɗi sunansa, shi yasa duk ba za mu faɗa ba, amma da ita takan shiga ma a aikinta na likita ta ta taimaka a tura mata mara lafiya. To ta kira, kisan ta shiga kes ɗin yarinya na tafan shekara, shine kes ɗin farko da muka fara cin karo da shi. Ta taimaka aka yi wa yarinyar nan ta sa ta saya asibiti, kuma har ma ta biyo da kuɗaɗen ta ce gashi sai kuɗin mota da zirga-zirga. To wannan karin sai ta ce ta ji matan nan, ta ce kin ga mu ban san wani asibiti take zuwa ba. Ko Murtala. Ta ce to a kata ta zo asibitin Malam Aminu Kano, da ita ma'aikaciyar Malam Aminu Kano ce. To sai nemo wa ita wannan mai ciwon waya, kin san ke na fara gaji, kace ai to da ma wayar ta Aisha ai ta ma baku sunan ta ce min gashi, sai na zo na ce to ƙara turo min nan ta. Kika turo min tunda weekend ne ina gida. Na kira ta na ce to yaya, ki zo fa za a kai ki asibiti, ki je asibiti za su taimaka miki. Sai ta ce min kai kai kai, sai ta fashe da kuka. Sai na ce mata to ke da baki da lafiya kya saka min kuka, Allah ya saka muku da alkhairi, ai ta mutu. Na ce wace ta mutu? Wallahi ta nake ita ce ta mutu, wani ne ya ɗauki wayar. Kuma gashi na ji muryar ta ce. Sai ta ce min wallahi yarinya ta ɗayan nan mai sikila shekara 20, ta ce wance ina santa. Na ce Ubangiji Allah ya gafarta mata. Ta ce mun jiya ƙarfe 1 dare ta rasu. To da na riga na ji wannan abin tashin hankali, sai na ce mata to Allah ƙara haƙuri, Allah ya gafarta mata. Na ce Allah da za mu samu lokaci mu zo ko da ni da ke ne inda dama ma da Baba Jibu. Sai na ce to bari in tura wa ita waccan din, ma gaya mata ba da tunda na ga wata zancen asibiti ba tana tashin hankali, sai na tura waccan nan batta. Na ce da Allah ga nan batta, amma ki kira ta, an mata rasuwa yau, gobe ki kira ta. Haka ku aka yi, inda ita malamin asibiti ta san ta ce to mutuwa ita ta mutu, ke kuma ke ake ta lafiyarki, ki zo nan a dudduba ki.
lafiya
Mu ba magani za mu sani, amma za a dudduba ki, a bincika ki, a ga abubuwan da ke buƙata na taimako, a taimaka a shiga cikin al'amarin lafiyarki. To gaskiya wannan bayan ita da ta fara magana, ita kanta wannan mai cuta ta mama, akwai wanda ya kira shi ma ya ce to yana asibiti, ya ce gani yanzu ina asibitin Malam Aminu Kano.
Gaskiya. Eh. Allah
Ya ce ni ma wannan cuta ta daji ce take damuna. Ya ce gashi nan zan turo da kuɗi naira 30,000.
Shi kansa.
Wallahi tallahi barista.
Inna lillahi wa inna.
Ya ce ina fama da ciwo, ina so a mun addu'a Allah Ubangiji ni ma ya yaye mu.
Amin, Allah ya yaye.
Ya ce Allah ya yaye mata ita ma.
Allah ya yaye mana gaba ɗaya. Allah ya yaye.
Ya ce ni ma wannan cuta ce take damuna. Ta ce gashi, ta ce iyayenta ba su da ƙarfi. Ta ce, ya ce mai ƙarfin ma ya ƙare. So biya yana kira na a ranar da ya ji wannan shirin a ran Litinin wadda ta gabata kenan. To bayan shi, bayan Allah da dama sun taimaka. Akwai, to ni a ƙarshe na faɗi sunansa amma ba zan faɗa ba.
Na'am.
Yanzu a nan wannan gabar akwai wanda ya turo da kuɗi, ya ce ita wannan yarinya a bata ta yi therapy ɗinta na wannan wanda za ta yi.
Na'am.
Ya ce in ta yi therapy ɗin akwai magunguna da ake sha, ko ta yi therapy ɗin gaba ko ta sai magungunan da za ta sha da wannan kuɗi.
Na'am.
Ya turo kuma da naira 45,000 ce ta wannan mai ciwon zuciya a bata.
Na'am.
Kin gane?
Sarki, na gane.
To akwai wanda suka kawo kuɗaɗe na sun zaki bayanin waɗanda suka ɗauki nauyin lafiyarsu.
A'a, wannan kankat kenan.
Da ita wannan mai ciwon nono an ɗauki nauyin lafiyar ta kankat.
Eh, da ita
Ita kanta mai ciwon zuciya an ɗauki nauyin ta kankat.
Komai da komai da ya shafi lafiyarsu.
Amma yawwa.
To an riga kin san dama an saba in aka ji irin wannan, to waɗannan masu larurar dai da aka faɗe su a wannan program, to da abin da ya shafi lafiyarsu ko menene shi, to sun riga sun ɗauka.
To.
Saboda haka yanzu zancen ba za a samu kuɗin kaza ba, ba kuɗin wannan test, babu wannan maganar. Za a je a yi duk evaluation ɗin da za a yi, kuma da magungunan da za a buƙata da gabar aikin da za a yi musu. To insha Allahu ta'ala wannan maganar ta riga ta wuce, sun samu mafita a wannan ɓangaren.
Kin ga ita yarinyar nan mai ciwon nono dama abin da ya kai su kotu batun haya ne.
Na'am.
To kin ga an samu an manta, tunda kin ga iyayenta za su baro daga gidan da suke haya.
Bugu da ƙari kuma.
To muka ga cewa mun wace haya ma ai ta lafiyar ta tukun.
Gaskiya. To ai za su dinga zama a titi ne kuma?
To kin ga ita alam To ai kin ga alam, a'a, to ai yanzu batun hayan ma alam misali dan wannan taimakon da ta samu wata aje a biya haya ba kuma ga kuma magani, an riga an samu magani.
Gaskiya ne. Kwarai.
To kin ga ita alhamdulillah. To kin ga bayan su akwai wanda suka zo nan free, akwai da ta kawo naira 5,000 nan Freedom Radio.
Na'am.
Ta ce da Allah tana so a taimakawa ita wannan mai ciwon zuciya.
Na'am.
Ta kawo ita ma kuma abin da suka na san mamace wayar ta na kira na biya. Akwai wani wanda ya turo da kuɗi shi ma naira 20,000, ya ce a ba su 10,000 10,000.
Allah sarki, Allah ya saka da alheri.
Wa'annan marasa lafiya ya ce a raba musu su.
Eh.
To dukkan su wayannan abin da ya ta hannun Freedom Radio da wanda suka biyo ta hannun ki barista.
To ƙari shine akwai wani bawan Allah shi ma. Kin san mutanen nan ba sanin su kake ba.
Wallahi ba mu san su ba.
Kuma ba sa so a faɗi sunayensu.
Ki san daidai wannan bayanin kafin ki dora kan wannan bawan Allah, muna so mu kare wa mutane bayani. Ba wanda yake ba da kuɗi ajiye a nan.
Babu.
Ya ce idan an zo a ringa ɗauka ana ba wa mutane. Babu wanda yake ba mu wannan kuɗin.
Babu.
Idan an ji koken mutane ne sai a ce an taimaka musu, wanda suka faɗi kukansu sai a taimaka musu.
Ake shigowa.
Idan aka taimaka musu nan, kuɗin nan ba a cewa naira 2,000, naira 1,000, naira 10,000 na barista ne, ba a cewa naira 2,000 na Baba Jibo ne saboda zai yawon kotu. Ballantana ni yan jarida da nake zuwa nan Freedom Radio a same ni na yi aiki na. Ba wanda yake ba wa teburin nan kuɗi ya ce gashi. Akwai wanda ta ba teburin nan kuɗi 20,000, ta ce ta ba wa teburin nan, ga barista Bari Abdullahi Ma'az, ga Baba Jibo Ibrahim. Masu zuwan nan dai Su da ake ba wa kuɗin.
su suka cinye ta.
Wani zai zo a cikinsu bai samu taimako ba.
Gaskiya ne.
Haka za a ba su. Yanzu za su je wa'annan bayan Allah mata wanda aka ba su naira 50,000 50,000.
Sun zo sun yi godiya.
Da ita wannan wadda ɓangaren prison suka turo. Ta zo ta karɓa 50,000 ɗinta. Da ita wannan wadda suka ita ma mai matsalar yaran nan, mai matsalar ita bashi.
Eh, bashi ne da yaran ma duk ba aiki, wadda take guje-guje.
Ba aikin yi. To ita ma kin ga aka fitar da ita.
An sallame ta.
Aka sallame ta ba dan kuma an biya musu bashin su gaba ɗaya ba, a'a, rage aka yi musu barista. Kin san ai ana bin su bashin da yawa.
Haka ne.
Ki tafi da ke cikin shirin na 'Yanci da Rayuwa, Hajiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abin da yake tafa da ni shine magana ce akan kuɗin ciyarwa na yara guda biyar. An yi hukunci tun watan 5. Malam ya yi hukunci, to ya ɗau babban lauya shi kuma baban yaran nawa. Tunda aka ba da kuɗi 25,000 ba ƙara bayarwa ba. Yau kimanin wata 6 kenan. Na je duk sanda na je Sai dai wannan babban lauyan nasa ya tashi ya bayani, in yayi bayani sai a kuma ba mu wata 2 zuwa 3. Wata ran idan na je sai ya je ya ce shi zai yana da wata shari'a a wani gurin, sai dai ni a ce in tafi na dawo, idan na kuma dawowa su kuma ba za su zo ba.
Yanzu alal misali tambayar da zan miki, wata nawa da rabuwa da mai gidanki?
Shekaran mu 2 da wata 3 kenan.
Daga yaushe aka yanke wancan hukunci na farko kafin su ɗaukaka ƙara?
Tun watan dai 5.
Nawa zai rinka bayawa don ciyar da yara biyar da suke hannunki?
21,000 ne aka ce ya ringa ba mu da gurin zama da makarantar su. To duk wannan dai duk ba mu samu ba. Gurin zama da makarantar duk dai ba a sa su ba. Kuɗin ciyarwar ma dai ya gagara. Ni kuma a halin da nake ciki ba ni da uwa ba ni da uba, yanzu haka ma ba ni da lafiya. Haki ne yake damuna da jiri da ɗaukewa jini, sai dai in dinga ganin duhu. Wallahi sallah ma sai dai in dinga yin ta a zaune saboda ba ni da cikakkiyar lafiya. Asibiti nake zuwa wallahi.
Ina kike da zama da wayannan yaran?
A gidanmu ne.
Me kike so shirin ya miki?
Na neman dai taimako wannan shiri mai adalci da a taimaka min saboda wannan halin rayuwar da muke ciki. Wallahi yanzu haka ma magana da nake yara na ko makaranta ba sa zuwa wallahi. Yaran kowa za su shirya su tafi makaranta, ni kuma nawa yaran sai dai su tafi yawo ba zuwa makaranta, gashi kuma ba ni da cikakkiyar lafiya.
To shi mijin naki ba shi da halin riƙe yaran ne? Sai halin ɗaukar lauya ko yaya?
Wallahi yana da hali tunda yana da gidaje ma ba ma ɗaya ba. A yanzu halin da ake ciki ma kanwarsa ce a cikin gidan da nake da 'ya'yanta bakwai, shi yake kula da su yake ciyar da su, ni kuma na sai dai su yawo a cikin unguwa.
Yaran ku nawa ne?
Su biyar ne.
Ke ce uwar gidansa ko kuwa ke ce ta biyu?
Ni kaɗai ce dama ni tun auren saurayi da budurwa. Tun da na je gidan ake ɗauke ba daɗi, an ce na zo zan cinye gado tun da na haifi yaro namiji tun haihuwar farko, tun daga nan aka samu ƙahon zuƙa, to gashi na har yanzu dai.
To me zaka ce kan wannan batu?
To gaskiya ko da ma ba kotu ma hakkin ciyarwa da ciyar da 'ya'ya dai yana kan uba, ko da ma ba kotu. To balantana kuma har takaddamar har ta kai ga sai da aka je ga ɗakin shari'a, kuma a ɗayan da na fahimce ta gashi har an riga an yi hukunci, an riga an yanke hukuncin cewa duk wata ga abin da zai je ya kai, ba fa wai ita ba, a'a na ciyarwan 'ya'yansa, ba 'ya'yan wani ba, 'ya'yansa. So kaga idan ma a ce da tausayi bai kamata a ce har sai an tirsasa ka ko an murza ka akan ciyar da 'ya'yanka ba, kamar wani taimako ne ma aka yi maka. Kuma ita ma kotu babu shakka tunda har an riga an yanke hukunci, shi yasa muke cewa mutane da yawa ya kamata su zama wayayyu wajen yin mu'amala da lauyoyi. Kamata mutane su gane lauya fa ba wai a'a mai canja ƙarya ne mai da ita gaskiya ba, ko kuma ya murɗa abu ko ya danna gaskiya. A'a, shi lauya jagora ne, kamar ɗan jagora ne, domin abubuwa da dama ko da a kotu idan da lauya a ciki sai kin ga an samu sauƙi akan wannan al'amuran. To irin wannan yanzu kin ga ita ba za ta gane ba, a'a me ake ciki yanzu tunda bai kai ba, shari'a bata bar komai ba, akwai matakin da ake bi next. An zo an yi hukunci na ba da kuɗin ciyarwa na 'ya'yanka, sannan wata ɗaya, wata biyu, wata uku duk baka kawo ba, ita kuma sai zuwa kotu take tana ta sintiri tana ta wahala, duk da gashi ta ce ba isasshen lafiya ne da ita ba. To akwai abin da ya kamata a yi wanda doka ce kuma shari'a ce ta ce in an yi hukuncin idan ba a kawo ba menene za a yi next. Ita ba lallai ta sani ba, amma da tana da ɗan jagora ya kamata a ce an ba abin nan. Amma alhamdulillah tun daga barista Badiha za kamata a ce ta shiga domin ta je ta gano menene, tun da an riga an yi hukunci, menene kuma ya jawo jinkirin ba a biya ko kuma an kai mata wannan.
Za mu so mu ji gaba sai ta kalli wato ƙorafin da wannan mata ta kawo wannan teburi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbi ghfirli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani sagira. Jama'a salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Babu shakka duk sanda aka ce kotu ta riga ta yi hukunci, to ma'anar wannan shari'a ta zo ƙarshe. Akwai wanda ake cewa judgment creditor, akwai kuma judgment debtor. Shi wanda yake bin bashi shine wanda hukunci yayi umarnin ya aikata wani abu, wanda kuma ya zama judgment creditor shine wanda hukunci ya ce ai masa wani abu. To ita an riga an yanke hukunci, magana fa ake ta ciyarwa. Ciyarwa haƙƙi ne da baya saraya sai ran da ka bar duniya. So long ka haifi 'ya'yan nan ko kuma sun kai munzalin da shari'a ta raba ku, amma suna nan, shekarunsu nawa ne yaran?
Akwai ɗan 16 a cikinsu.
To 16 ƙasa, dukkansu ba su kai lokacin da wannan haƙƙin ya saraya daga kan mahaifinsu ba. Kuma ko da lauya ko ba lauya, ita ai kotu idan kowa ce, makomar kowa ce, musamman when it comes to hukuncinta. Yanzu faɗan ba da ita yake ba, da kotu yake, tunda ƙin bin umarnin kotu contempt ne.
Kotu yewa rashin kunya, kotu yewa laifi, kotu yewa fitsara, kuma kotun ce za ta yi masa tanadin da doka ta yi don a nuna cewa kotu ba gurin wasa ba ne. Ba babban lauya ba ko lauyan shi ya yanke wa yin practice cibiya, to a ƙasa yake da hukuncin kotu. A lawyer is not a servant, his master is law. Ramar giwa ai kunya jeji ce. Kana da 'ya'ya a ce ba za ka iya ɗaukar nauyinsu haƙƙinsu ba, a gansu yau a ce 'ya'yan wane kaza ne. Yau ko da abin da aka yanka masa bai kai yadda zai ishe su ba, amma an ga sun fito za a ce ai kowa ne na kula da 'ya'yansa, kuma girmansa da mutuntakarsa za ta fito a cikin al'umma. Yau meye ranar yaro baya zuwa makaranta? Yau meye ranar yaro sai dai ya fita yawo? Ko mace ce ai ba a saka ta a tafarkin da rayuwarta za ta yi mata amfani ba, balle ta amfanar da wani, balle maza. Ba shakka ko appeal akai, haƙƙin ciyarwa ba mai sarayar maka da shi tunda Allah ne ya ɗora maka. Sai dai watakila ka samu ragi ko ma ka samu ƙari ko kuma a sake sabuwar shari'a, amma ba za a kankare ba. Kuma komin appeal sai ka ba da wani advance, tunda ba kwalba ba ce, yaran nan dole su ci abinci su rayu. Suna girma suna ƙaruwa, bukatunsu suna daɗa yawa. To dole ne ka ajiye wani deposit na wannan a haƙƙin ciyarwar, sannan ka tafi appeal, kai ta appeal ɗinka, abin da appeal ya zo da shi kuma a gaya za a ɗora. Amma dai an san tun da tabbataccen al'amari ne, babu mai kankare maka wannan haƙƙin da Allah ya ɗora maka. To su iyayen yanzu sai su ɗauki gaba da ta wanzu tsakanin iyayen, tsakanin uwar mahaifiyarsu, sai su ɗora ta su ce hanyar da za su bi su punishing ɗinta kenan. To su yara menene nasu? Aure yasa kuka sami 'ya'ya, amma zaman ku tare ba shi yasa aka ce ka ɗau nauyinsu ba. Ko da aure a tsakaninku da mahaifiyarsu ko babu, 'ya'ya naka ne, ita haƙƙin reno kawai Allah ya bata. Kulawa da su da juriyar yau da kullun ta yaro sai uwa, to wannan Allah ya ban mata. Saboda haka wannan haƙƙi yana nan ba zai saraya ba, amma insha Allah zan karɓi nan kes ɗin. Zan kuma je kotun nan in bibiya in ga wannan hukunci da ta ce an yi me ya riƙe shi kuma ya ƙi tabbatuwa daga me zuwa yanzu.
Wata 5 daidai.
An yi abu a watan 5 kuma wata 5 daga biyan kuɗi sau ɗaya ba a kuma ba. Kin ga ai ƙarfinka ya ƙare, duk sanda zaka zo kotu sai ka ba da kuɗi an kai sammaci.
Kuma in ka zo a ce maka babu kuɗin.
To kuma in ka zo babu kuɗin. To wannan rayuwa me ka tafi nema? Dole ka sare ka ga kaman gwanda ma ka haƙura da nema.
To da yake muna da wasu bakin a gurguje, zan so na ji kai ma me ke tafi da kai cikin shirin na yanci da rayuwa.
Assalamu alaikum. Abin da yake tafi da ni, na zo ne akan kes da muke tun mahaifinmu yana raye. Yau kusan kesin ya kai akalla shekara 20 ana yin shi da wani ma abu. An yi kes ɗin nan a Kano, kotu ta Bompai da take Millar, tun shekara ta 2008 aka yi wannan hukuncin akan wasu rumfuna ne a kasuwar Sabon Gari guda 10 da ya ba wasu mutane haya, wanda ga ma takardar hukuncin da aka yi da sunayen su abokanan shari'a cikin wannan takarda. Da aka yi wannan sai aka yi wannan Hukuncin na cewa wannan rumfuna na mahaifinmu ne.
Hukuncin akan me aka yanke?
Daga kuma baya suka yi appeal zuwa kotun da take ta gaba ta Kaduna. Shi ita ma wannan kotun ina ga shekara ta 2014 su ma sun yi decision, sun yi hukunci cewa suka jaddada akan wancan hukuncin da wancan alƙalin ya na Kano, shi ma suka tabbatar wa da mahaifinmu. Kuma tun daga wancan lokacin da suke wannan kes ɗin zuwa har lokacin da aka yi hukunci na Kano, mutanen nan su ne suke amfana da wayannan rumfunan da suke a ciki.
Musu bi umarnin kotu ba ke.
Yau ba har yanzu ne suke ci. Aka yi wannan hukunci suke a cikin wannan rumfuna suke amfana da su. Sannan bayan wannan aka tafi Kaduna Court of Appeal, shi ma bayan an yi wannan hukuncin zuwa yanzu da suke Supreme Court kenan, sun sake ɗaukaka bayan kotun Kotun Allah isa.
Zuwa kotun Allah
Har yanzu again su ne dai a cikin wannan rumfuna.
Lalle yau barista teburin namu na wato yin hukuncin kotu ne, ƙarshe kuma sai a ƙi bin wannan hukuncin.
Harkar kotu.
A cikin shekara 2008 aka yanke hukunci, suka ɗaukaka ƙara kuma suna cikin kantinan nan ba su tashi ba na kasuwar Sabon Gari. Aka suka je kotun Kaduna, sannan ma ba kotun appeal ɗin a Kano kenan, ta tabbatar da wannan hukuncin da kotun Kano ta yi. Kuma ƙarshe suka ci gaba da zama a kanti, kuma suka kai kotun Allah isa. Har shi mai kanti ma ya riga ya haƙura ya mutu, 'ya'yansa yanzu ne suke bibiyar wannan shaguna ko a matsayin gadon da zai abin da su gada.
Ba zan manta ba, yana kan gadon asibiti yake magana, yake cewa sun sa an sa wannan zaman da za a yi na kotu na Abuja, nake ce mai ba a sa. To a taƙaice dai da abu wannan abu ya bar duniya.
Har zuwa yanzu ba a sa ranar da za ku je?
Zuwa yanzu ba a sa ran da za a zauna a wannan kotun mata, kotun Allah ya isa da ake.
Yau shekara nawa da rasuwar shi?
Yau shekarar 6 zuwa ta 7.
Ya rasu shekara ta 2016 bayan hukunci da shekara 2.
To barista Bade Abdullahi Mas.
Na'am.
Zan so in ji kin da ya baki takardu kuma na ga kin yi nazari a kansu. Me za ki ƙara kan?
Kin ga dai wannan takardu, to ai na ga ita kanta ma shari'an nan an yi ta tun My Lord Justice Haliru fa yana rayu.
Marigayi ba.
Shi fa yayi wannan hukuncin. Yanzu fa Amin ya Allah, shi dama gaskiya ai sai dai akasi.
Gafarta masa.
In dai shari'a to kice mata sadaqallahul azim. I wallahi.
Masaninta ne kuma yana yin ta daidai wa daida.
Masaninta ne kuma yana yin ta daidai da fahimtar shari'a kuma yana kwatanta adalci. Eh, kin ga ko yanzu akwai alƙalan da in suka yi hukunci ko da bai maka ba, in ka tace shi kafin ka je ka samo hujjar yin wannan appeal din sai ka kai ruwa rana. Amma abin da zai janyo delay, sun yi appeal, ai appeal suke yi. Idan kai appeal kuma za ka nemi stay of execution. Tunda idan abin da kake ciki shago ne kuma aka karɓe, ban san dai ya aka yi ba, su ma ai dole suna da lauya. Shago ne za a iya cewa kowa ya bar shi a yadda yake, ya zama ba mai amfana da na ciki da wanda yake so ya karɓa abinsa. Su waɗannan da suke shagon nan, abin da nake so in tambaye ka, haya suke ko kuwa?
Eh, dama a wannan lokacin daga haya ne, sai abin ya juye kusan sai suka daina ma biyan haya. Daga wannan daina biyan haya sai suka nuna ai wannan wajen mallakinsu. To wannan daga abin da yanda abin ya samu.
To ga dai hukunci gaskiya da hukuncin kotun ma kuma gashi ta tabbatar da cewa wannan fa guri na mahaifinsu ne.
To shi wannan kenan alal misali hukunci bayan da za a yi tabbata, sai dai in su ci gaba da zama a shago har sai da ita kuma kotun Allah isa ta tabbatar da wannan hukunci kenan.
To duk da bai zo da takaddunsu na wannan ƙara da suke a gaban Supreme Court ba, ba a san me suka roƙa ba. Ita kotu kai kake zuwa ka ce ina roƙon kotu taimun abu kaza, taimun abu kaza, taimun abu kaza. Su kuma wanda suke ganin su judgment debtors ne, su benefit ɗin su kenan. Ai ta wannan appeal ɗin suna enjoying guri. Amma dai komin nisan jifa dole fa ƙasa zai dawo. Kuma an ce sama tewa yaro nisa fa duk gagararsa. Komin abinsa dai.
Amma yanzu alal misali barista, an tambaye ki a fahimtar shari'a.
Na'am.
Tun shekara 2008 aka yanke wannan hukunci. Sai kuma kai kotun Allah ya isa. Sai aka yanke hukunci. Wannan hukuncin ya tabbata misali. Shekarun da suka ɗauka a cikin wannan shagunan za su biya haƙƙi ko kuma a'a shi kenan ruwa ta sha, sai dai hukuncin ya fara tabbata daga daidai lokacin da ya ta kotun koli ta yanke hukunci?
Ruwa bata sha ba, amma ya danganta ga hukuncin da aka yi. Ita kotun koli in ta tabbatar da haƙƙi a cikin kukansu da takardarsu ta gaban kotu sun hada da cewa inda a ce za a ce an tabbatar musu da wannan, to suna roƙon kotu ta yi kiyasin kuɗin haya na shekara kaza ta biya su, ko kuma wani damages wanda zai wahala ba za su nema ba. To wannan a cikin hukuncin kotun za ta yi kiyasin abin da za ta ce a ba su. Idan kuma babu, sai su je su shigar da sabuwar ƙara ta neman wannan haƙƙin. Gashi an mana hukunci an tabbatar da gurinmu ne, to muna so su biya mu kiyasin kuɗinmu na zaman su da suka yi na haya daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza.
Kina ganin yanzu ba sun shiga cikin yan rububi kenan, sun shiga layi sai ran da Allah ya sa ita wannan kotu ta koli ta kira.
Eh to kin ga dama irin matsalolin da ake samu kenan, amma dai ya kamata a ce daga ɓangaren su sun yi bibiya, sun yi takakkiya, sun bi bayan wannan abin, saboda yanzu abubuwan suna zuwa da sauri sauri. Ya kai shekara nawa ba a baku wannan date din ba?
Magana shekara 6 ake.
Har yau ba a baku date ba?
Ba a ba da date ba.
Gaskiya yanzu abubuwa sun dan fara cancanzawa. Ya kamata a ce ku daga ɓangaren ku, tun da ku ne masu nema, ku tafi ku bibiyi wannan kes ɗin, ku ji me yasa har yau ba a baku date ba, aƙalla ku bi bayansa kusan me ake ciki.
Abin da ya sa ni na shigo wannan shirin abu biyu ne. Ni abin da nake fata ga wanda yake jin ko ya ji wannan shirin, mu taimakon da muke nema, mu ko da kes din ne yau a ɗauko shi a ce za a yi kes ɗin nan, a sa mana date ɗin da zami, wanda yake da daman da ko hanya da zai iya mana wannan hanya, a sa mana date ɗin, saboda yanzu kusan a tagayyara muke a halin da ake ciki a yanzu. Tunda yanzu wannan takardar tribunal ce ta gidan haya da nake ciki, wata 7 ban biya kuɗin haya ba, wanda inda ina da muna da wannan dama kisan ba zan zauna ma a gidan haya ba a halin da ake ciki a yanzu. To shine ni yanzu ina kira ga minista na shari'a da ya duba mu akan wannan kisan, baya ga cewa mu marayu ne, mu abin ya mutu ba. Wannan shi ne.
Ubangiji Allah ya sa ya ji kuma Allah ya bashi ikon tallafawa. Baji bokaji shi ma korafin saka dan ƙara wani abu akai.
Babu shakka iya abin da ya faɗa shine abin da ko da abin da zan tofa kenan. Idan aka ce ƙara ta makale a kotun farko, ta tafi ta biyu, ta tafi ta uku, kotun koli, to kuma fa kowa fa sai dai ya yi hands off, sai dai ya yi saranda, Ya jira ikon abin da kotu za ta yi kuma. Saboda haka to babu kuma wani wanda zai je mahalukin da zai iya takawa wanda ya je gurin kotun koli ɗin nan ya ce mata a'a gashi nan a ɗauko fayil ɗin nan a yi kaza. Sai an bi tsari wanda doka ta shimfiɗa, wanda masu bin tsarin nan kamar yadda ya faɗa dole lauyoyi ne. Kuma lauyan da zai je maka kes zuwa kotun koli, to gaskiya cajin da zai maka ba karaman cajin da za a yi maka a kotun da take ƙasa ba ne, ko kotun jiha ko kuma kotun ɗaukaka ƙara. Dole ya ɗara haka. Su kuma kin ga kukan da ya yi ba su da ƙarfin da za su yi wannan, illa kawai kiran da ya yi ga shi ministan shari'a ko shi ko waɗanda suke tare da shi suka jiye masa. To babu shakka muna kira mu ma Allah Ubangiji ya waiwayo da kunnensa yadda za a tallafi waɗannan marayu ainihin yadda kes ɗinsu zai motsa. Wannan shine abin da zan ce.
Hajiya, muke tafa da keke kuma cikin shirin na 'Yanci da Rayuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni dai na zo ne akan taimako, a taimaka mini akan kuɗin mashin 900,000 zan biya. Na biya 200,000 da farko, yanzu na biya 60,000. Ba ni da yanda zan yi wallahi, har jari na duk sun ƙare mu, sai dai in tabi na rasa yanda.
Me ya faru?
Yaro na ne na aka ƙwace mai mashin, aka watsa mai abu a fuskarsa, aka ƙwace mai mashin din. Kuma mashin din sabo ne nan, satinsa ɗaya da karɓan mashin din aka ƙwace shi.
Da aka ƙwace mashin sai me ya faru?
Mai a daidaita sahu ce ta kai mu police station, daga police station kuma aka kai mu kotu, daga kotu kuma yaron ya je kwana 2 da a bursin, daga baya aka fito da shi, na belinsa aka fito min da shi. To daga nan kuma sai aka kuma mayar min da shi bursin, ya je kwana 30, aka ce sai na aje deposit ɗin kuɗi 200,000. To na zo da taimakon Allah da taimakon mutane da taimakon wata mata ta taimaka mini, aka samu na aje kuɗin nan 200,000. Sai alƙali ya yanke mini kuɗi abin da zan dinga biya 10,000 10,000. To na fara kai 10,000 10,000 ɗin nan, kuɗin nan na rasa yadda zan yi da su wallahi. Jari na ma da nake sana'a da su na rasa shi yanzu kwata kwata. Wata na biyu ban yi sana'a ba, na rasa yadda zan. In watan nan ya ƙare, kafin watan nan ya ƙare sai in kasa bacci, rasa abin da yake min daɗi, saboda bana son a zo a dinga zuwa ana cewa na je kotun nan, na je kotun nan. Na rasa yadda zan. Na Allah, jama'a, annabi su taimaka min su rage min ko wani abu ne, a taimaka min a rage min kuɗin mashin ɗin nan, duk saura 640,000.
Amma ita matan nan ba ku nemi taimako wani sauƙi ba ko wani rangwame kan halin da ke ciki, musamman a yanzu kin tuntuɓi ita wannan mai babur?
Eh, mai babur ɗin hawan hawa ne na. Ita mai babur ɗin kotun da take zuwa daban. Mu kuma kotun da aka ba wa yaron na mashin da muke zuwa daban. Mu ta yanke mana 900,000, ta yanke mana da farko. Ita kuma kotun da take zuwa daban take zuwa, ko suke zuwa nasu kotun Sarki Yola suke zuwa. Ni kuma kotu na daban nake zuwa, ni ma kotun na shine ni aka yanke min 900,000, ni na wani kotun da zan kai kuɗi.
Ita ma sai kin kai take karɓa, ita ma ta je ta biya.
Ta je ta biya.
Ita wadda ta yi masa hanya ita ma ta yi kenan. To Allah ya baki mafita. Barista Badi Abdullahi Ma'az, a gurguje kin ji ita abin da ke tafi da ita wannan baiwa Allah. Babur ne ka ba ɗanta na Adaidaita Sahu kuma ka kwaci. Ƙarshe kuma ga halin da suke ci a yanzu. Biya 10,000 10,000, kuma suna cewa akwai barazana cewa wannan wata ma bata da halin kuɗin da za ta kai, kuma in ba haka ba tabbas Baba Juba ya tabbatar domin ya bincike akan kes ɗin, wannan abu yana faruwa a kotun post office ko? A nan take kai wannan kuɗi, kuma idan bata kai ba to ɗanta zai koma hannu prison.
To, kin san dai magana ake ta haƙƙi. Haƙƙi ya mai fa afkuwa ta riga ta afku. Kuma mai haƙƙi ya zo kan kayansa ba wanda ya isa ya ce ba za a bashi ba. Kuma a yanda take faɗa, duk inda ake yin sassauci kuma da amincewarsu suka ce za su dinga ba da 10,000 10,000 a wata kamar yadda ta faɗa a bayan fage kan ta fara magana. Gaskiya a naira 950,000 a ce duk wata ka kawo naira 10,000, to an maka adalcin da za a yi maka. Dan da yawa ba sa yadda da wannan tsarin. To kuma gashi ta ci turmin danya. Shi yaron naki kuma daga lokacin zuwa yanzu baya wata sana'ar.
Wallahi baiwar Allah yana dan harkar a daidaita sahu. Wani lokacin kin ga kin san yanzu rayuwa a daidaita sahun take. Ni da na hana shi ma harkar a daidaita sahun kwata kwata gaba ɗaya, sai aka ce wai tunda a haka ne kaddara ce na in ƙyale shi ya dinga yin ta. Wani lokacin zai zo da 300, ce ya samu 500, ya samu in ɗau 300 in bashi zai ci abinci shi ma. Wani lokacin har 200 muna tarawa, in dinga tara ɗari biyunsa in ce in ga kai ma abin da ka ajiye, ni ma in yi buga bugar da zan je in yi in san yanda za mu in je in ajiye. Haka za mu yi ta yin ta. 'Ya'yana takwas.
Yanzu bikin yarinyar za a yi, mun dakatar da bikin.
Ubangiji Allah ya kawo afuwa.
Amin.
Allah ya bada mafita.
Amin. Baba Zuba Ibrahim, me za ka ce a kan al'amarin da ya shafi wa'inda mu tattauna da su yau a cikin shirin na 'Yanci da Rayuwa?
To gaskiya ne, ita dai matsala dama ba ta karewa gaskiya, kuma sai dai ta wani tafi ta wani. Haka rayuwar take, duk wanda ka ganshi shi ma zaka samu da irin tasa matsalar, sai dai ta wani babu shakka ta fi ta wani. Amma dai kamar yadda bayan Allah nan duka suka riga suka koka, muna roƙon Allah ga duk wanda ya ba wa dama ko kuma hanyar da zai taimaka a dukkaninsu a irin matsalolin da suke tare da su, to Allah Ubangiji ya bashi ikon taimakawa, kuma Allah ya mayar masu da gidan aljanna da dukkan taimakon da suka yi. Su kuma Allah Ubangiji ya kawo masu mafitar kamar yadda ainihin suka buƙata.
Ina ganin Barista Bari Abdullahi Ma'az.
Allah ya kawo sauƙi da sassauci. Allah kuma ya kawo musu mafita da ɗauki, musamman wannan mai maganar kasuwa. Allah ya sa wannan koke da ya a ofis ɗin minista, tun da kin ga koyaushe wannan bawan Allah yana tare da mu, Barista Yusuf.
Gaskiya ne.
To kuma insha Allahu ma zan kira shi a waya in gaya masa dan ya ga ta ina zai shiga cikin lamarin su, ya kawo musu agajin da suke nema. Waɗannan kuma masu matsaloli, Allah ya kawo mana afuwa gaba ɗaya. Allah ya shiga cikin lamarin, Allah ya sa a dace.
Yanzu gashi kin samu gudunmuwa, me zaki ce?
In ce na gode, Allah ya saka da alheri, da wanda ya bani da wanda suka yi min hanya, Ubangiji Allah shi musu albarka, Allah biya su a gidan aljanna. Na gode, na gode.
To nawa kika samu a wannan gudunmuwar?
50,000 ne na samu. Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah biya wanda ya bamu da su wanda suka tallafa mana da Allah biya su, Allah ya saka musu a gidan aljanna. Na gode, na gode, Allah ya biya, Allah ya ƙara musu buɗi. Ina ƙara neman taimako don Allah don annabi, al'umma annabi su taimaka min wallahi. Ba ma inda nake kwana, a kango ne nake kwana wallahi. Ga yara guda bakwai, ga mahaifiyata ba lafiya. Ba na ma kwana a gida, ga haya an tashi na rasa yanda zan yi. Dan Allah dan annabi a taimaka min an samu dan Allah. Ku 300,000 ne aka yi ni kurkuku nake shari'a a first office, kotun first office. Kuma na gida wata na bi na ɗari ba goma, jiya ma har na koma, har an alƙali ya yanke min zan koma Goron Dutse, sai wani ya zo ya beli na ya ce ai haƙuri, a cikin neman tallafi nake, in Allah ya sa aka samu za a bayar. Shine neman mun masalaha na samu na fito jiya, da yanzu ma har na koma kurkukun, ga mahaifiyata ba lafiya, ga yara na guda bakwai marayu ne. Dan Allah a taimaka min wallahi, ko gurin zama bani da wallahi. Mijina ya mutu, mahaifina kuma ya rasu.
Me ke tafa da
Kuɗi ake bi na, har gida barayi suka je suka sace min kuɗi.
Nawa ne kuɗin?
200,000 ne, ta yafe min 50,000. Ga mijina ba lafiya, har gida aka zo aka danne na aka ɗeba kuɗin. Gabaki da kayan ɗaki na sai yanzu ake so nake kwanciya. Kowa zai je ɗaki na, je zan je in kai shi ɗaki na je ya gani a keso nake kwanciya da kani a ƴaƴana. Kowa ƙarfin sa ya ƙare, ƴan uwana ba masu gata ne, ba masu shi ba, duk ƴan uba muke da su, su ma ba su da tunda zama ne na ƙauye. Ƴan uwa musulmi a taimake ni da ƙarfi nake. Dan arzikin annabi da alkur'ani a taimake halin da nake ciki. Watan gobe 7 da shi zan tafi kotu. Sun ce in ba kuɗi zan ci gidan yari, a taimaka min dan arzikin annabi da alkur'ani. Yan uwa musulmi, an man kai kuɗi ba za a kai ni bursin gani, ba ni da uwa, ba ni da uba, ba ni da mai taimaka mani. Alhalin ma ai da ya ɗauki nauyin mijina ba shi da lafiya, shi ne cin mu, shi ne shan mu. Sai da muka yi wata 3 wata 4 a asibitin Murtala ya ɗauki nauyin mu. Shi ne aka je har gida aka je aka ɗauki wannan kuɗin da aka bani ajiya. Ta cire min naira 50,000, yanzu 150,000 nake nema. Yan uwa musulmi a taimake ni, ina gaban kotu. Ƴaƴana bakwai, kihiyata ne guda biyu, ɗaya ma ba shi da lafiya, gurgu ne.
Allah ya musu da mafificin wannan, ko kuma da ku taimaka mana, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ɗaukaka ku, Allah ya sa ku haka. Ubangiji Allah ya sa ƴan uwana da muke cikin irin wannan ibtila'i, Allah ya fitar da mu gaba ɗayan mu, ka mana mafita mafifici. Kuma ina daɗa godiya akan yara na marayu mu da suka ƙara karatu ba sana'an yi. Ina roƙon arziki dan Allah wanda yake da hali, dan Allah ya taimaka, ko mutum ɗaya daga ciki a taimaka a sama mata sana'an yi, saboda Ubangiji daɗa fitar da mu daga cikin wannan iftila'i da muke ciki. Godiya da gidan Freedom, Allah ya ɗaukaka ku, Allah ya sa ku haka. Wannan shiri na 'Yanci da Rayuwa da na zo na kakoki na aka tallafa mu, Ubangiji Allah ya tallafa musu, musamman shugabannin shirin Hajiya Aisha Mahmud Bello, Allah ya saka ya, Ubangiji Allah ya ɗaukaka ku gaba ɗaya, Allah ya sa ku haka.
Kin san ba ma Allah ya fito da shi, duk da mun dan gutsura gidansa da aka wakafce.
Ai alhamdulillah shi ma an gama.
Yana kuma tare da mu.
Akwai wani bawan Allah da ya aiko da naira 10,000 ya ce a ba wannan mata da take fama da matsalar ciwon zuciya da su koda da waye a sai magani. Akwai kuma wanda ya aiko da naira 5,000.
Sannan akwai baiwa Allah nan ita ma da take ba da kuɗi a fitar da 'yan prison, ko ta ce a ba koma waye mabukaci, wanda muka gani wannan karanta ce a cire 'yan prison. A kotu na ci karo da ɗaurarre wanda aka ce zai biya victim, amma shi taɓargaza yi, amma kotun ta convincing ɗina a biya masa saboda ya nuna ya yi nadama, ya yi nadama, kuma an ce waɗanda aka yi wa taɓargazar a biya su wannan compensation ɗin. So kin ga tunda
Diya zai biya na asarar da aka yi. Eh, maimakon alal misali aka yi a daure shi.
Aka biya wannan kuɗi a kotu.
Tun da baba ya shigo, ina ganin a mu je ga me zaka ci kan wannan al'amari.
To jama'a, assalamu alaikum. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan fili na yanci da rayuwa na wannan gidan na Freedom, da ku musamman ku ne ja gaba akan wannan al'amura. Saboda haka mun gode, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya rufa mana asiri, kun rufa mana asiri. Musamman musamman ku ne na farko, sai kuma shi wannan bawan Allah wanda ma ba mu san shi ba, ku ba kun ce ba ku san shi ba. Allah ya saka masa gidan aljanna, Allah ya masa tukuci da gidan aljanna. Ku kuma kanku da duk wanda ya taimaka da bakin zai ya taimaka, da kuɗi ya taimaka, da jikinsa ya taimaka, da abin da ya taimaka, Allah ya masa kamar gidan aljanna.
Amin.
Mun gode, mun gode. Allah ya ba da lada, Allah ya ƙara sutura, Allah kuma ya ba da tsawon rai masu albarka.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Da Allah ya kai da ka zo kai wannan shirin, da mun kai tunanin cewa zaka samu wani ya tallafa maka kuma baka da wannan niyya a zuciyarka?
Eh, ina tunanin cewa za a samu, amma ran da aka ce an samu din an kira ni, wallahi saboda jin daɗi ban iya bacci ba kwata kwata garin Allah ya waye. Wallahi ban iya bacci ba har gari ya waye saboda jin daɗi kwata kwata. Na kwanta na juya, na kwanta na juya, na ta tunanin abin nan haka ne kuwa.
Kana da yara su 15?
Yau. Eh, yara 15.
Ka gaya musu wannan abu?
Duk na gaya musu, duka suna ta munna jin daɗi da sa albarka, ana ta shi muku albarka. Wallahi wallahi ana yan uwa na kusa kowa ina cewa waɗannan mutane Allah ya saka ku aljanna, waɗannan mutane Allah ya saka ku aljanna. Addu'ar da ake ta yi kenan wallahi, ana nan ana ci gaba da yi kuma.
To da mun ka shigo da mai ɗakin ka.
Eh, na'am.
Kuma yau ma na ga ɗaya daga cikin su tare kuka.
Eh, na'am.
Hajiya, ya me zaki ce?
Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Wannan abu da kuka yi mana, Allah ya sa aljanna aka yi wa. Allah ya taimaka muku yanda kuka taimake mu, Ubangiji Allah ya taimaka muku, Allah ya ɗaukaka wannan gidan rediyo mai alfarma, Allah ya dubi bayan bayan ku dan alfarma annabi, Allah ya sa aljanna kuka yi wa. Ba ƙaramin taimaka mana kuka yi, wallahi ranar ban iya bacci ba, wallahi ban iya bacci ba. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka da alheri. Wallahi azumi ne a ranar, wallahi da barista da bugo ta gayan, wallahi ban iya cin abinci ba a ranar. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya biya ku da gidan aljanna.
Amin.
Shi ma wanda ya taimaka mana, Ubangiji ya taimake shi da gidan aljanna.
Amin.
Dan alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Kuma wato wani abu da nake so in kara jan hankali, musamman na waɗanda suke samun wato wani tagomashi a cikin wannan shiri, shine yawanci su sani kamar wato bashi ne. Me bashi? Alal misali, kai ma duk da kaga wani a cikin matsala, ko ta ₦10 ce ko ta 20, in ya daidai ƙarfin abin da zaka iya kai, to wannan ka riga ka biya wannan bashi da aka yi maka, domin kai ka shiga cikin wannan matsayin, to shi zai ƙara sa ka zama mai tausayi da jin kai. Kuma idan ma wani ya ci haƙƙinka, to ka nema ta cikin sulhu da mutuntawa. Kuma duk waɗanda suka ji shirin su ma ya kasance musu wato izina, ba ya zama musu wani makami na zuwa su kawo kukan da ba su je ba su gani ba, su ƙara ɗora nauyi. Ba ne ana ɗora shirin nan nauyin da ba zai ɗauka ba, yana ɗauka. Allah ya buɗa cewa ana ɗauka, ana samun mafita, amma ƙarin daɗin daɗawa kai ma gaya zaka ka taimaki wanda kaga cewa yana buƙatar taimako. Sulhun nan da ake faɗa, a rinka sulhu. A wancan mako akwai wannan matashi da ya shigo, ya kamata a taɓo zancensa, ya yi bayani. Shi ba mahaifin yarinyar nan bai kasa a gwiwa ba, yana jin shirin murar Litinin ya kira ya ba da ba'asi. Nace masa, kaga wannan shirin ba shiri ne na 'yan siyasa ba, ba shiri na faɗin faɗa ba. Abin da ya saka ban ɗauko shi na haɗa ku da kai da shi ba.
Kwarai.
Yawanci shirinmu yana faɗar abubuwa ne, amma mutane sai su je su yi wa kansu hisabi, su yi wa kansu alƙalanci. Kaji abin da shi wani faɗa, kaji abin. Yace to da abubuwan da ya faɗa akwai waɗanda ba haka ba ne, ba haka ba ne. Yace ni ban da wannan kuɗin gini, ban da kaza, ban da kaza. Yace min dan me zan buga waya in roƙe shi? Yace ni faɗan Kano ne. Yace kuma ƴata fa na yi niyyar ta aure shi. Yace shi ya san ni a zuciyata ban yi niyyar ta aure shi ba, bana cikin wanda zai ce bana son wannan aure. Yace amma da abin da ya min alheri yake zuwa ya min, ni tsakanin ni da shi. Kuma da muka je kotu na amsa wannan alheri, ba ban amsa ba, amma abin da aka ƙara a kai ni shine ban amsa ba. Yace kuma ni ban san cewa bai ya kamata in rantse da an bani rantsuwa in yi akan abin da na sani zan yi, amma rantsuwa da aka bani ta in yi akan kuɗin da ban san da su ba. Yace to kuma shi bai fahimci tunda ni ban je da lauya ba, shi ko da lauyansa, saboda haka shi ya fi ni haske. To dai bayanin ma da ya kuma menene, an samu mafita.
An samu.
Domin an shigo cikin lamarinsa. Barista, me yake ce kan shiga lamarinsa da aka yi?
To aikin san shi To Alhaji zan ce, baba zan ce, malam ne, Allah masani.
Gashi amana.
Wannan dai mai dumas ɗin in ya tashi zai abu gaba ɗaya.
Mai aikin alheri.
Yawwa, bawan Allah nan dai da ya saba irin ɗaukar wannan manyan ɗawainiyoyin, ya ce wannan cece kucin 300,000 ma an biya.
Eh.
An biya masa. Ta ƙare a tsakaninsu, ba kare bin da mu.
Alhamdulillah.
Eh, shi ya tafi an biya shi kuɗinsa, su kuma su tafi su nemi wani, kowa Allah ya haɗa shi da rabansa na alheri. Saboda haka wannan magana kuɗi ta ƙare, an riga an biya. ₦300,000 da yake faɗa, sun amsa, sun santa za su biya shi, to ga ta nan an riga an biya shi.
Saboda haka zai zo a yi sulhu da shi, ba shi 300,000 sa, in ya so kuma sai haƙura da wannan. In ya so Allah ya kaɗa kowa da rabansa, wanda ya zalunci wani kuma in ya yafe shi kenan, tunda wannan ma bai san da su ba, bai san su ba, amma ya ce bari ya kashe wannan wutar. Saboda me? Saboda ya ji ashirin nan kuma ya ji abin da ya faru. Tangarɗar nan kuma akan yarinya ce, kuma bayan da za a yi, alal misali, shi da kansa na tambaye shi, ya ce ba zai iya aurenta ba a yanzu. Ita yarinyar ta ce ba ta iya aurensa ba, ta ce dan auren shi gwanda na mutu, ga ni ga babata ga ƙanina a prison.
To an aiko fa da saƙo in gaya miki. Wani yayo message ya ce shi fa idan kika yi bincike kika ga cewa mutumin nan mutumin kirki ne, zai bashi kanwarsa. To ni dai da ike ba ɓangare na ba ne, ke ce yan jarida.
Ita za ta sanar.
Yawwa.
A to ai kin riga kin sanar, barista, ba ni ce na sanar ba, tunda ga kin ga wannan yana cikin sulhu kenan, bayan an bashi 300,000 kuma ga wani ya bashi kanwarsa, kin ga sai su je can.
Yana kanki kuma.
Yawwa.
Ki bincika ki gani kamar yadda ya faɗa. Kin ga an ɗora miki nauyi kenan.
Ka san ni aiki na ai bincike ne.
Yawwa, to
Yawanci alal misali kafin mu zo nan mukan bincika abubuwa da yawa, kuma Allah ya sa wannan sulhu ya yiwu daga wannan teburi, al'amura sun daidaita, Allah kuma ya kada fitina irin wannan a gaba. Wa'inda kuma suka yi wannan alheri, Baba Jibo, zan fara da kai, ka ji irin alherin da aka yi.
Gaskiya ne.
Me zaka ce musu? Kullum godiya muke musu da addu'a, kuma ba za mu daina ba sai ran da wato numfashin
Wato gaskiya kamar da kika faɗa, kullum dai a godiyar ake gabatarwa tare da na wannan raba wannan ita husuma, babu shakka an yi shi a daidai lokacin da ya dace. To kin ga yanzu alhamdulillah sai kuma ɓangaren mai taimako raba gardama sai ya shigo. To alhamdulillah, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai shi kuma wato jirgi shashirgi.
Baban mota.
Eh, to kin ga ai wannan kullum godiyar dai guda ɗaya ce. Na yi imanin masu sauraron mu ma akwai wanda kullum muna faɗa gudunmawar su fa addu'a ce. Ba shi da abin da zai yi, ba shi da abin da zai ba da, amma zuciyarsa tana nan cike da son yayi, amma kuma Allah bai bashi yayi. To amma kuma Allah ya bashi gwal, shine na addu'a.
To na ki ce a ƙarshen shirin nan na yau, wanda gaskiya dukkanmu muna cikin farin ciki.
To ni kawai abin da zan ƙara shi ne, Allah mun gode maka, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa a mizani, Allah ya sa a ɗauka a gidan aljanna. Duk inda aka cire allura, to Ubangiji Allah ya mai da garma.
Kin ga ko ta yau Allah na so a ce ita ma yau, dan dai ba lokaci da ta shigo ta samu dama za mu saka ta. Ita wannan mijinta ne ya sake ta da yaya uku, ta tafi kotu, suna galudaya, ba inda ta zauna, ubanta baba ya mutu tuntuni. Yan uwa sun ce ba ka zauna da su ba.
Haka dai.
Wanta ma ya ce ni ga babata a tare da mu, ni ina zaki zauna mun a nan ba su guri, yaya uku mai da yaya uku. Ita fa tana kan gadon asibiti, an yanka ta, an mata operation.
Wayyo Allah.
Mijin ya ce ya sake ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da tace jini yake zuba wata na 8, jini ya balle min, na tafi asibiti aka ce sai dai aiki a cire yarinya, in baka bani da ita za a rasa wani. Tace kuma tunda na samu cikin yake bata min rai, tace na kumbura ne sintim. Kuma mai rufin asiri.
To ai wataƙila 'ya'yan ne baya so.
To a kowace aka takura masa shine ya ɗauke ya dan bata wani guri da za ta zauna. To gurin ita kuma ta sai da kayan ɗakin ta gaba ɗaya daga nan asibiti fa. Kayan ɗakin ta sai ta siyar. Haka fito da kayan ɗakin sai aka sai da su gurin dillalai yan kuci ku bamu, ta kama haya a irin hostel ɗin nan na yan makaranta, barista. Ɗaki ɗaya ta da wayannan yara su kwana su tashi. To yanzu haya ta cika. Ita inda za ta rufe ɗaki ɗaya mata zauna a dandagar ya ƙasar take so a mata rufin kwano a kanta, tunda inda ba ta gini ne ya kai linta, ɗakuna guda biyu ba rufin ɗaki.
Yanzu ina imani, ina tausayi a cikin wannan haƙƙin da Allah ya ɗora maka, kayi watan gari.
Kuma kai baka rasa dangi ba.
Da shi.
Baka rasa dangi ba. Shine nace iyali sun ruguje.
Son wahala wallahi, kowa yanzu gudun wahala.
Ba shi da abokai za su zo su mata rufa mata ɗakin nan ka zo ka zo ƴaƴanka ne fa.
Sun faɗa yanzu ba a ji balle abokanai. Wannan abokantaka ta da ta ƙare, da ne abokanan ne ma za su yi dan kar a ce abokin su yi abun kunya ya gaza. Da ne abokanan ne za su yi wallahi.
To ita na so ta shigo, amma yau tana da zuwa gurin mai shari'a ne yanda za a samu dan abin da za a rinka ba yaran na cin Abinci ta ce ko da su ta samu sai ta samu ta rufa ɗakin yara kuma maza guda biyu. Ita kuma wannan yarinyar
Kotu ba za ta sa shi ya rufa musu ba, yana da yadda zai yi.
Ita wannan yarinyar mace ma da aka haifa, nace bai san me za ta zama maki ba.
Gaskiya ne.
Nace wata Allah ne san albarkar da zai mata wannan yarinyar da an fito da ita daga cikin jini tan ma bai biya da kuɗi ba, sai likita ya ce kama ka zan in kai ka kotu. Yace wallahi in baka zo ka biya mata kuɗin aiki ba, ka zo ka saka hannu an rasa wani saka mata aiki, in baka zo ka saka hannun nan ba, yace wallahi kotu zan kai ka. Sai da suka kace kace da tun daga tun daga asibiti.
haihuwar
Saboda kawai ya ba da takarda ce in ta farfaɗo a bata, ashe ta sake kushi sakin ma mara gyara.
Sai an bi wani mataki.
To Ubangiji Allah ya mana magani, Allah ya bamu mafita. A mai salati, anan zaka yi sallama da masu sauraro.
In takaitacce, ina godiya kuma na yi farin ciki. Dama wancan kukan da muka yi kuma gashi duk mun zo muna farin ciki. To da haka mu da muke a Universal Human Rights muna nan Sharaɗa, opposite Salanta Primary, a Abdulrahman Plaza number 15. So duk wani korafi da kake da shi zaka iya sowa takakkiya ka zo ka ga mana. Mu kuma Allah ya da za mu channel ɗinka ne inda zaka samu mafita. Kuma na godiya da wannan. Sannan ni kaina akan kaina na bawa wannan teburin 10,000, amma na cire 1,000 tunda na ga ku uku ne, kin ga kowa 3,000 uku kenan. Su kuma wanda suka zo baki suka godiya, zan ba su 1,000 su yi kuɗin mota.
Ka rage wa kanka ladan?
A ai baki zan ba wa 1,000.
To da baka bayar ba ma da a cikin tamu za ta.
A ni zan ba da 1,000 su hau mota.
Allah muna godiya, Allah ya saka da
To mun gode ƙwarai mai salati, Allah saka da alkhairi. A madadin Bashir Ahmad Bago wanda shi ne yake tiritiri da mutanen da suke shigowa cikin wannan shiri, ya kuma wani zuban ɗauki bayanansu, kana kuma ya tace su mai ga waye ya kamata ya shigo. Muna godiya ƙwarai da gaske, musamman ga al'ummar da suke mana addu'a. Godiya ta musamman ga Walin Kazaure, in Allah ya yarda sanatan gobe a jihar Jigawa, duk da cewa ba siyasa nake yi ba, amma dai ina wasu fatan alkhairi saboda yanda yake wa shirin nan fatan alkhairi, kuma yake shiga cikin al'amuran shirin ko ta ina. Alal misali wanda zai ji matsala yau gobe ya ji ko yaya, saboda wani zubin ko ma ka kira ka bada shawara ne a matsayin ka na babban mutum mai sarauta kuma wanda alal misali yake iya taka matsayi har na permanent secretary a federal government. To muna godiya ƙwarai da gaske, Allah saka masa da alkhairi kuma Allah ya biya kai ga biyan buƙata. Madadin dukkanin su, musamman waɗanda ku ji muryoyin su, bakin mu da kuma wato shi kansa Inusa Muhammad Tukuntawa, sai Ibrahim Baffa Ja'in wanda shine ya sada mu da ku, Ashir Bello Mahmud ke fatan kusance lafiya, bisalam.